Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Wannan kasurgumar jaruma ta fara wannan shiga wannan shiri ne tun daga tushe a ƙananan shekaru. Zuwa yau tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata waɗanda suke taimakawa ka'in da na'in wajen ba da gudunmuwa ta hanyar faɗakarwa, ilmantarwa da kuma samar da ingantattun fina-finan Hausa. Ko wace ce wannan baƙuwa? Ku biyo mu domin gani a cikin wannan shiri. Sunana Aminu Sharif. Masu kallo, barkanmu da faɗuwa cikin wannan shiri. Yau shirin namu yana ɗauke da ɗaya daga cikin fitattun matasan jarumai mata waɗanda suka shigo domin ta ba da tasu gudunmuwar a cikin wannan shiri. Wannan baƙuwar tamu ba wata bace illa Rukayya Suleiman, wadda aka fi sani da Samira Saje. Samira, barka da zuwa.
Yawa, barka.
Ya masana'antar shirya fina-finai?
To, alhamdulillah.
Wace ce Samira Saje?
To, ni dai sunana Ruƙayyatu Suleiman Saje. Amma a industry an fi sani na da Samira Saje. Eh, mahaifina ya sa min Ruƙayya. To, ita kuma mahaifiyar mamata ba ta kirana da Ruƙayya, sai ta sa min Samira.
Masha Allah. To, ko sunan wani abun nan ne nata daga ciki?
To, sha'anin tsofi, ita ta san dalilin haka.
Gaskiya ne.
Sai ta sayi ragonta, ta ce ita ta sa sunan, ba ta buƙatan kiran Ruƙayya.
Wato rago biyu aka yanka miki kenan. Yar gata.
To, shi ne dai dalilin kenan, sai wasu ke kirana Samira, wasu ke kirana Ruƙayya ko a familin mu.
Gaskiya ne.
Shine.
Ya man yanayin karatu da aka taso, wace makaranta aka yi, kuma yaya matsayin karatu zuwa yanzu?
Eh, to, ni na yi secondary school ɗina a Jalingo, na yi primary school, secondary school a Jalingo.
Jalingo.
Eh, na yi.
Can Taraba kenan.
Eh, Taraba State. Na yi Victory International Secondary School. A Government College na fara junior school ɗina, senior set na koma Victory ɗin. Ina gamawa, tun kan daina gama na gaya wa iyayena dama tuntuni ina da sha'awar shiga harkar fim.
Masha Allah.
To, da na zo na gama, na gaya musu kuma ina so. In fact, tun in yi WAEC ɗina ma na fara.
Kika fara?
Eh.
A can ita makarantar secondary ɗin?
Eh, a secondary school ɗina na samu hutu kawai sai na gaya na ana so in zo in fara fim ɗin, sai na zo na fara.
Daga can Jalingo kike zuwa?
Eh, da daga Jalingo nake zuwa. Lokacin na zo na fara yi a nan har muka yi aure 10. Duk ina can ina karatu. Sai da na zo daga baya tukunna na gama, sannan na nemi wani makaranta a Kaduna.
To, yaushe kika gama ita waccan Victory ɗin?
Victory na gama ta 2013. Amma ba a 13 ɗin a can na yi WAEC ba, sai na dawo Kaduna na yi WAEC.
To, yanzu kina wata makarantar ne ko kuma a'a kin ajiye?
A'a, ina makaranta yanzu haka ma, presently diploma na na gama.
Masha Allahu. A kan me kika yi diploma?
Banking and Finance.
Masha Allahu. To, kin fi sha'awar ki shigo cikin harkar fina-finai saɓanin ki tafi ki wani aiki kamar yadda sauran mata suke, ko kuma wani sana'a, ko kuma akwai wani abu na musamman da ija hankalinki kika karkato zuwa masana'antar?
Eh, ni a ganina shine fim ba zai hana mutum aiki ba. Kamar yadda in mutum yana so ya yi kowane aiki, in har yana da iliminsa zai iya yi. A ganina fim ai shi ma yana buƙatar ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Yana buƙatar ka yi karatu saboda ka san don me kake gaya wa mutane abubuwa, kuma in sun zo za su tambaye ka, ka iya defending ɗin abin da suka tambaye ka a kai. So ni ina yin makaranta ne don saboda in yi aiki, ko da fim shi ma aiki ne. Saboda ina gani Idan har zan ce zan ci gaba da yin fim ba tare da ilimi ba, ina ga kenan babu ci gaba a cikin masana'antar.
Kwarai da gaske. To amma za ki ga akwai waɗanda suke wa masana'antar wani kallo na daban, ko ita kanta sana'ar, na ganin cewa wani abu ne dai kawai kamar wasa ma dai ake yi, ba wani abu ne muhimmi wanda za a iya cewa yana ilmantarwa ko faɗakarwa ba. Ke ba kya wa ita sana'ar wannan kallon saɓanin yadda sauran jama'a suke mata kenan?
Ni ban taɓa ma wannan masana'antar wannan kallo ba. Saboda duk ɗauka na abin da har za ka zo ka fara yin sa, ka samu ka rufa wa kanka asiri da iyayenka. In fact, har da ma 'yan uwanka gabaki ɗaya. Sannan ka faɗakar wa mutane. An ce idan har za ka iya gaya wa mutum wani abu ta sigar da zai iya fahimtar ka me ka gaya mai, to za ka iya samun lada ta wannan ɓangaren. To ka ga kenan riba biyu, ga lada kuma ga shi sana'a ne. Idan ka ɗauki abu da muhimmanci, ba za ka taɓa sa wasa a ciki ba.
Gaskiya ne. Amma akwai batutuka da in sake da ke bayan waɗanda za ki ji ana danganta su da masana'antar. Wataƙil kafin ki shigo kin ji maganganu da yawa.
Sosai.
Waɗannan ire-iren maganganu da kika ji, da kika shigo masana'antar, hakan kika tabbatar ko kuma kin ga akasin hakan?
To gaskiya ni abubuwan da na ji a kan Kannywood mafi yawanci ba shi na tarar ba. Don saboda a iya sani na, a kowace ɓangaren sana'a akwai na gari, akwai kuma ɓata gari. To su na garin sun fi yawa gaskiya. Sai dai akwai irin waɗanda za su je suna ci da sunan Kannywood, alhalin su ba 'yan Kannywood ba ne.
Waye makasudin ma shigo da ke ita wannan sana'a ta hanyar wa? Akwai waɗanda suke shigowa da za a ce ta karɓaɓɓiyar hanya. A bi a rijista a komai, a samu wani kamfani ko kuma wani abun nan ya zama cewa sun alaƙanta kansu da shi. Akwai waɗanda kuma daman 'yan haure ne. Za ki ga kawai da sun samu ɓallallen guri sai su shigo, ko kuma 'yan ina da ƙawaye, ina bin jaruma, ana irin wannan ana ɗan shiga, za ki ga ba su ba cikakken tsari ba.
Gaskiya ne.
Ke ta wace irin hanya kika samu kika kutso wannan masana'anta?
To ni akwai wani jarumi sunan shi Tijjani Faraga. To Tijjani Faraga abokin uncle ɗina ne.
Kawunki.
Kawuna, yayan mamanmu. Shi yayan mamanmu ya yi University of Jos. So da ya zo ya yi, suka saba da Tijjani Faraga, suka zama they are friends dai haka, abokai ne. So da na zo ina maganan zan fara fim, sai ya ce to idan har ni fim nake so in fara, shi yana da wadda zai haɗa ni da shi na yi, wanda ma kawai ni na zama 'yar gida a wurin, ba tare da sai na je na bi ta wani hanya ba na shiga. Shikenan ya kira Tijjani Faraga ya ce masa ga 'yarsa nan tana so ta fara fim. Sai ya ce ta kai kamar shekara nawa? Sai ya ce to ba dai babba ba ce, yarinya ce. So ina so da Allah ka irin kula min da ita sosai a matsayinta na 'yarka. Sai ya ce to ba matsala. Sai yi wa darekta Abubakar S Shehu magana. Yana da 'yarsa da za a iya sa ta a fim, kuma iyayenta ne suka mai magana. Sai ya ce ba komai, amma sai an kawo ni na yi rijista. To muna samun hutu sai na zo na yi rijista. Da na zo na yi, shi kenan za a yi fim ɗin Farin Wata. Sai aka kira ni a na zo jarumar fim ɗin. Shikenan har ni to ban san ya harkar take ba. Da aka kira ni za aka ce gobe zan taso, ni ban taso gobe ba sai bayan kwana 5.
Za ki taso daga ina?
Taraba. Na zo Jos muyi aikin. To ban zo ba, dalilin da aka samu mahaifiyata ranar na ga tana zazzaɓi har bata je aiki ba. Sai na ƙi na je. Sai na tsaya sanda ta samu sauƙi sai na tafi Jos ɗin. Ina zuwa na samu aka ce ai idan har aka zo location jaruma bata zo ba, akan canja wata. Ai replacing ɗinta da wata.
Wannan rashin zuwan naki baki aiko da wani uzuri na cewa ba zan iya tasowa ba, kun neme ni saboda wani dalili?
Gaskiya ni lokacin ban sanar da su haka ba, cewa dai kawai na yi, na ce mishi in ya kira ni na ce mishi zan zo. In ya kira ni na ce mishi zan zo. Wai ni tunanina kar in gaya mishi matsala ta sai ya ce za a cire ni a ciki.
A cire ki, eh.
Sai da na zo daga baya tukunna na zo na same shi na samu ai an yi replacing ɗin wata a role ɗin, an canja.
An canja da wata jaruma.
Da na zo kawai sai aka bani wani role bayan ma an ma kusa gama aikin.
Wayyo, wane role aka baki kenan?
Eh, na fito a nurse.
Ma'aikaciyar kula da jinya ta lafiya.
Ta lafiya ta asibiti.
Yaya kika ga wannan role da aka baki? Sannan kuma yawanci za ki ga akwai ɗan tataɓurza da akan faru tsakanin sabo wanda aka sa masa na'urar ɗaukan kyamara da kuma mai ya kuka ƙare da kuma irin role ɗin da kika gabatar?
To gaskiya ni lokacin da yake ni ina da full confidence akan abin da zan yi. Saboda dama ina so na yi, kuma gashi yau Allah ya nuna min ranar da zan yi.
Kin samu dama.
Na samu dama. To duk abin da na san zan iya yi da wadda zan iya burge su, su ga gobe ma su kira ni aiki. Duk abin da suka ce na yi haka ne, sukan ce kai gaskiya na yi ƙoƙari don saboda farkon aiki na kenan.
Kalamansu kenan bayan an kammala an ce an
Bayan an kammala an yi cutting, suka ce farkon aiki na kenan, amma dai na yi ƙoƙari sosai.
Masha Allah.
Ni ina ta jin daɗi dai, ni daɗi na ma ba ƙoƙarin da suka ce na yi ba. Ƙoƙarin da gashi ni ma dai yau na shiga na fara.
Mafarkinki, abin da kike da burinki, yau gashi ya tabbata.
yau gashi Allah ya tabbatar mun da shi.
Masha Allahu. To bayan wannan izuwa yanzu kin yi fina-finai kamar guda nawa bayan Farin Wata da kika fara?
Eh, na yi fina-finai dai da ɗan dama, amma ba sosai ba, da yake kasan ina yi ina makaranta. To yanzu ne da na samu na ɗan kammala nake yi aikin sosai.
Waɗanne ne fitattu daga ciki waɗanda kika yi?
Akwai Aure Goma, Azima, Makira da wani fim Furuci. Sannan
Du fina-finai ne na su Jos ko kuma kin yi wasu a Kano da Kaduna da sauran gurare?
Duk na nan ne ma Kano. Yanzu presently ma muna wani aiki, Kukan Ƙarshe. Ni ce jarumar fim ɗin.
A tuni ma kenan yanzu kin fara jan fim ma kai tsaye kenan.
Eh, duk ma films ɗin da na lissafa ɗin wasu supporting ne a ciki, amma role ɗin masu ƙarfi, amma wa'innan da yanzu nake yi ni ce jarumar fim ɗin.
Me yasa kike ganin cewa masu shirya fina-finai sukan ɗauki fim ɗin sukutun su baki ki ja ragamar fim ɗin? Ke a naki tunanin?
To a ni dai nawa tunanin cewa maybe sun ga na cancanta ne da role ɗin, ko kuma hakan ne ma dai ƙila ka san in mutum zai kira ka aiki, kamar yanzu shi wannan fim ɗin da za mu yi, da muke yi yanzu presently, Kukan Ƙarshe, ni banker ce a ciki.
Ma'aikaciyar banki.
Ma'aikaciyar banki. So normally ma kuma dama banking and finance na karanta. So kila maybe suna so ne su yi sun kira ni ne su yi amfani da ilimin da na yi ta ɓangaren aikin banki su kira ni.
Su yi amfani da ilimin da kika
Sannan kuma da yake role ɗin biyu ne a ciki, akwai Fulanin Raga, duk dai a ciki. Kuma wasu kan kiran ka aiki ne maybe sun je sun ganka, kamar su a location suka gani. Sun gani ina aiki a location sai suka kira ni aiki.
Masha Allah. Wataƙila sun ga wani namijin ƙoƙari da kika yi yayin da kina gudanar da aikin ya ba su sha'awa.
To haka maybe zai iya
To amma wasu lokutan akan sa mutum a gurbin da bai dace ba ne saboda alaƙa ko kuma ya kin ce wataƙila suna ganin ke kika dace a gurin. Masu shirya fina-finai suka ɗauki idan ina da alaƙa da ke wata ko ta kusanci, akan ɗauki fim sukutun a baki baki dace da gurin ba?
A'a, ba a haka gaskiya. Ko ma ana yi to ni ban san da haka ba. Domin ni dai na san in ka dace ne za a kira ka aiki, kuma inda rabonka. Tunda komi rabo ne, in baka da rabo abu to ba za ka taɓa yin sa ba.
Gaskiya ne. Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke da fitacciyar matashiyar jaruma Rukayya Saje wadda aka fi sani da Samira. Za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da matashiyar jaruma Samira Saje. Samira, akwai fitattun masu shirya fina-finai, akwai fitattun masu ba da umarni, akwai jarumawa, akwai kuma masu tasowa makamantanki. Kafin ki shigo shirin fim ko kuma masana'antar shirya fim, waɗanne manya-manyan jarumai ne suke burge ki?
To gaskiya ne. Ni gaskiya kowane jarumi burge ni yake yi.
Duk gaba ɗaya wanda suke gabatar da fina-finai?
Ni kowane jarumi, domin sai in ga idan ma aka baka role a cikin fim ɗin, sai in ga wai ma ya aka yi suke ganewa har ka ma dace da wannan role ɗin da aka baka.
Sai in ga in an ba wa mutum role, kamar dama dai dan shi aka rubuta labarin.
Masha Allah. A fina-finai fa, wanne ne ya fi burge ki a lokacin kafin ki fara, kike da kewar ganin tun kina makarantar sakandare kike gudanarwa?
Ni idan fim ya fito kasuwa, idan har fim ya fito kasuwa, in dai har an je an saya a gida ko kuma ni na je na gani, kawai zan saya in gani. Sai dai in har bani da lokacin gani ko ina karatu ko wani abu. Kowane fim ya fito nakan je in saya in zo in gani a gida.
Ke kaɗai?
Ko ni kaɗai ko mu da yawa ana zaune a falo haka ko ana fira ko ɗakina a gida, sai in je in kunna in sa.
Ba wani takamaiman fim da ya burge ki sosai ya zauna miki kike kewarsa?
Ni ai in ka gama na kalli fim, to tabbas dama ya burge ni.
To, akwai a 'yan mata waɗanda yanzu ire-iren kamar tsarinki da kuke tare. A yanzu wace ce ƙawarki wadda za a ce kuna sharing ko kuma kuna tattaunawa, kina ta san sirrinki, kin san sirrinta a industry da kuke tare da ita?
Gaskiya ni bani da ƙawa. Bani da ƙawaye, sai dai kawai in mun haɗu a location haka a yi mutunci a gaisa a wuce. Sai dai ina da wannan kamar she is my sister.
Yaya?
Kamar yayata ce, ba ta girme ni dai, amma dai yayata ce kuma kamar ƙawata.
Me yasa me yasa baki da ƙawa?
Amma na fi ɗaukar ta a yaya.
Su suna da wani hali ne na daban wanda ba a so, ko kuma a'a, abin ne ya zama na cewa ƙawancen yana da illa a halin yanzu?
Babu wata illa, kawai don saboda ina da ƙawaye already 'yan makarantar mu wa'inda dama ƙawaye na ne a makaranta, so su ƙawaye na ne, amma a location yawanci in mun zo sai dai mu haɗu gaisa.
A cikin masana'antar Baki da kowa kenan?
Ni Hadiza Gabon ita ce kamar yayata. Yayata dai zan ce, ba kama ba.
Kuna shawara da ita, kuna abubuwa, kina gaya mata matsalolinki, tana baki shawara?
Zan iya gaya mata matsaloli na, ta bani shawara na gari ko na gaske.
Su wa'yancan ƙawaye naki da kuka makaranta, har yanzu kuna mu'amala, su kika riƙe a matsayin ƙawayenki kenan?
Muna mu'amala da su 'yan makarantar mu duk ran da zan je Jalingo ko inda suke nan Kaduna ko Kano. Da yake dama akwai wa'inda iyayensu sun kai su can makaranta, mukan haɗu a gaisa da su, ko in je gidansu ko su zo gidanmu.
Me suka ce da suka fara ganin fuskarki a cikin shirin fina-finai?
To, da yawa da yake sun san halina. Da suka fara ganina na fara fim, wasu sukan yi mamaki wai to me yasa na fara fim? Sai tambayar da na musu shine na ce, me yasa ba zan fara fim ba? Kuna nufin cewa fim shi wani abu ne wadda ba mai kyau ba kenan, da in mutum yayi har za a ringa mai tunanin wani abu ne na ɓatanci yayi? Suka ce don saboda ai suna gani kamar cewa duk 'yan fim ɗin nan a gida ɗaya aka tara su. Kamar ɗaki ne, kowa da ɗakin shi haka, sai dai da safe a fito a haɗa kan mutane a tafi fim. Sai na ce musu, to fim dai da kuke gani ba kowa a gida ɗaya ake zaune ba. Kowa tana gidan iyayenta ne, za a kira ta aiki, kafin ma a kira ta sai an ba ta date tukunna, a ba ta script ɗinta ta karanta, lokacin aiki ya yi, an biya ta kuɗinta, a kira ta aiki ta zo a tafi daga gidan iyayenta. Ana ma idan ma mace ba ta gidan iyayenta, tana gidan kanta, har ana irin gaya mata ta koma gidansu tukunna a fara sata a fim idan tana so ta yi, kuma sai ta kawo iyayenta da kowa da kowa. Na ce to iyayena ma sun yarda na yi fim, to ku ƙawayena meye ne dalilin da zai sa har ku ringa adawa da yin haka?
Wato wasu lokutan kukan ɗauki gabarar faɗakarwa ko kuma wayar da kai ga ire-iren mutanen da suka samu rashin fahimta ga al'amarin kenan.
Sosai.
Bayan wa'annan ƙawayen naki, akwai wasu mutanen da kika taɓa zaunar da su wanda suka yi wa jahilci abin, kika yi fahimtar da su yadda al'amarin yake?
Sosai, akwai mutanen da in suka gani sukan ce wai menene dalilina na fara yin fim. Sai in gaya musu in ce ni ban ga wani illa a tattare da yin fim ba. Saboda kowace masana'anta akwai wa'insu nagari, akwai ɓata gari. To don haka ai babu dalilin da za a ce a cikin 'yan fim ba za a samu nagari ba kuma ba za a samu ɓata gari ba.
Gaskiya ne.
To don haka ban ga wata illa ba ni tun da na shigo, abin da na gani a cikin 100%.
Kashi 100.
Kashi 100. To ban ga kashi irin a ce wai 30 a cikin abubuwan da ake yi ba, duk da ba za a rasa ba.
Masha Allah. Ana shigowa harkar fina-finai saboda dalilai da dama.
Alal misali, akwai masu neman suna, akwai masu son su kuɗi, akwai masu neman su faɗakar, akwai masu so su shaƙiyanci su samu dama. Ita Samira Saje, menene babban manufarta na shigowa ita wannan masana'anta?
To, ni babban manufa na shigowa wannan masana'antar shine ni na shigo ne kawai in faɗakar da jama'a ta sigar da za su fahimci me nake nufi. Sannan kuma na ɗauke ta a matsayin sana'a. Abin da ya shigar da ni kenan.
Masha Allahu. Akwai fina-finai da kika ce yanzu kuna gabatarwa wanda kuma ke ce kike jagorancin abin nan. Ba mu labarin ɗaya daga cikin waɗannan fina-finan kuma babban makasudin irin rawar da ake tunanin zaki taka a ciki.
To, wannan dai labari da muke yi yanzu, Kukan Ƙarshe, ni iyayena gabaki ɗaya 'yan riga ne. So to akwai wani abokina, wani dai kamar saurayina ne shi a ƙauyen, wato Gambo kenan. Muna soyayya, muna soyayya da shi, sai aka samu wani kawunsa daga Kamaru ya zo. Kawunsa ya zo yana so ya ɗauke shi ya tafi da shi. Ya tafi da shi Kamaru, ya je can ya sa shi a makaranta ya zama ɗan jarida. Ni kuma nan ni ma wani kawuna ya zo daga birni ya ɗauke ni. Na zo na yi makaranta, na ci gaba da karatu har na zama mai aikin banki. To, na je wani presentation wani lokaci.
Wani gabatarwa.
Wani gabatarwa haka na wasu takardu. To, da na je nan, to har da shugaban ƙasar ya zo.
Ya zo gurin taron.
Wurin taron. Da ya zo wurin taron, yadda ya ga na gabatar da takardan, sai ya ga kawai na burge shi. Sai ya tura bankinmu, aka samu manajan bankinmu, kuma ina daga cikin manyan ma'aikata na wurin da ake ji da su. A nan shugaban ƙasa ya ganni, ya nuna yana so na, aka yi ta rikici, ba na son shi don ba na soyayya. Tun lokacin da wancan abu ya faru a ƙauye. A nan na zo na aure shi. Daga ƙarshe fa dai, ƙarshen labarin shine Gambo ashe da ya je Kamaru ya karanci jarida, ya samu wani sirri na shugaban ƙasan, wani mummunan abu da ya taɓa aikatawa a Kamaru.
Masha Allah. A gidanku aka huda miki hanci ko kuma sai da kika girma kika huda hancinki da kanki?
A hujin hanci na tun ina yar ƙarama.
Aka huda miki?
Aka huda mu.
Masha Allah. Da kuma kika girma ya tashi ya taso, baki ƙorafi ko yanayin cewa ranki ya ɓaci akan abin ba?
Raina bai ɓaci ba, don saboda mahaifiyata ita mai son ado ce. So mu kuma a wurin Fulani, hujin hanci da Fulani da bari-bari su sukan huda hancinsu don saboda ado.
Masha Allah.
Tun yaro na ƙarami akan huda mishi hanci, a huda mai kunne, duka a sa mai abubuwan ado.
Wane saƙo kike da shi ga masu kallon ki da kuma bibiyar al'amuranki?
To, saƙona ga masu kallona shine, don Allah duk wani jarumi ko jaruma da suka yi wasu abubuwa da bai dace ba, ko su suke gani a ra'ayinsu su 'yan kallo da bai dace ba, kar su zage su, kar kuma su yi jam'u ga baki ɗaya su zagi kowa. Su nemi wata hanya, akwai jarida na 'yan fim, akwai nambobin waya da ake sawa ko a kaset ko wani abu, su kira su gaya wa wannan jarumi ko jaruma abin da ta yi a kaza ba bai dace ba, ko a musulunce ko a al'adance, su gyara.
Akwai zauruka na sada zumunci daban da za a iya cewa yanzu su ake amfani da su ko da yaushe. Kina bibiyar irin wannan don tattaunawa da mu'amala da mutane da kuma fans ɗinki? Kuma waɗanne ne irin zauruka kike ciki kenan ki?
Eh, ina shiga Facebook, ina Instagram, baki ɗaya nakan yi Twitter ma, ina Twitter. Nakan shiga duka in je in sada zumunci da masoyana da kuma mutane dai haka gabaki ɗaya masu son jin labarin Kannywood. Sukan tambaye ni wasu abubuwa, na ba su amsa iya yadda na sani ko zan iya faɗa.
Masha Allahu. Samira, mun gode.
Na gode.
Masu kallo, yanda ta kasance kenan da wannan matashiyar jaruma Rukayya Suleiman Saje, wadda aka fi sani da Samira. Mu je zuwa zaure na gaba.
Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na fitattu 10 kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. A cikin wannan sati shirin namu ya zaburi dokinsa ne ya kai sukuwa zuwa masana'antar mu ta Kannywood, inda ya gamo da wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin ya zakulo mana wani kyakkyawan shiri wanda ya zo mana a na 10. Shirin da ya dace ya zo mana a na 10 shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Suleiman Muhammad.
Ƙwararren mai bada umarni Awal Ya Kasai shi ne samu damar bada umarninsa. Wannan shirin ba kowanne bane illa Zangina. Shirin Zangina shiri ne da ya zo daga kamfanin nan wanda aka yi lakabi da Yakasai Production. Kamfanin Yakasai Production kamfani ne da ya daɗe yana kawo mana shahararrun fina-finai masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa. A cikin wannan sati kamfanin yana ɗauke ne da wasu ɗimbin fasihan jarumai irinsu Ado Isa Gwanja, Sula Bosho da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu ne wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin na Zangina. Shirin da yake ɗauke da wani salo a inda za mu ga cewa lallai ɗabi'ar nan irin 'yan daudu masu ɗaura zani wanda za ka gansu su dai mazaje ne amma suke shiga irin na mata, lallai abu ne mara kyau. Shirin Zangina shiri ne da yau da ciwo nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Da san zuciya sai dai na dawa, idan ka haƙura akwai lokaci, ka ji gwaska.
Where is matata? Ina matata?
Zangina, Zangina.
Zillaliya?
Na'am.
Ashe kina na hayin zo baki tafi ba.
Ai ba zan tafi ba. Wallahi sai an zo an sai baki.
Nawa ne kuɗin siyan baki?
Bai fi ƙarfin arzikinka ba, 100,000 ne. Cas.
Me zaki da 100,000, Zillaziya?
Tana da nauyin kashe bos.
Zangina, Zangina.
Kwaikwayen haihuwarka sun mutu.
Kwayaye ne ga su nan a kasuwa ana sai da su, akwai na zabi, akwai na kaji. Me zai hana a sake siyo kamar dozin ɗaya a sake ɗura mu? Lallabiya, dan Allah dan Allah faɗa mun gaskiya. Waye wa Maryam ciki?
Kai ne.
Zangina, Zangina.
A wata yi, a wata ga, a wata na mai ga ɗan kulubu ta hakan nan sangalabe in jabe in jaba na kin iya tuwo kin iya miya da gargalin da gwargwada. In za ki ba su ba su mana, in ba ki ba su ɗauki ki je ki kai wa ɗan balangu sai ta haka.
Me ya faru?
Akan yarinya ta. Tabbatar maka da cewar ko ta mutu ta mutu. Na rantse da Allah. Gadon ta sai an miƙo mana shi.
Ya roki Allah ya ba shi haihuwa, amma shi bai gode ba, shi kuma bai mayar ba.
Ba na haihuwa, ya aka yi na haihuwan in mai kilagwa?
Zangina.
Shirin da ya zo mana a na tara shiri ne da ya gamayyar wasu fitattun jarumai irin su Sani SK, Sula Bosho, Aisha Ɗan Kano, ga kuma ƙwararren mawaƙin nan wato Adamu Hassan na Gudu, shi ma ya fito ya ba da gudunmawarsa wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin. Shirin ya haɗa da Mai Sana'a da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun zo ne sun taka rawa a cikin wani kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Kwalisa. Shirin Kwalisa shiri ne da ya zo daga kamfanin Magarya Production. Kamfanin Magarya Production yana ɗauke ne da wannan kyakkyawan shirin irin na wasan barkwanci a inda za mu ga waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudunmawarsu inda suka ƙayatar da 'yan kallo a fanni ta barkwanci ko kuma in ce a yanayi na ban dariya. Shirin Kwalisa shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Yusuf Magarya. Ilyasu Abdulmumin Tantiri shine ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Kwalisa shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na tara a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu nan mako.
Kar ka kai mata yatsa, kar ka sa mata yatsu.
Duka na zai?
Wallahi sai rama. Ai ba ƙaramin aikinsa bane zabga miki mari dan kwalin ki faɗi.
Wallahi tallahi yaran nan ba sa jin magana.
Da kijan biri, ubanka ya hau kwakwa.
Ni da kai mun yi rabewa, alkawar babu rikewa.
Wallahi kai ce kanka tagwagwa.
Hasana.
Sau nawa kake gandara kashi a rana?
Kashi?
Kwarai kuwa.
Na ranka da kashi na.
Ya ce a gaya ma kawali la'anannan Allah wanda baka da aikin yi. Wanda bai gaji abin da tsohonsa igada ba.
Kai, kai, sun bata.
Matsani karka cije ni.
Ai hajiya.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na takwas shiri ne da ya zo daga kamfanin Albalash Production. Kamfanin Albalash Production yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Nafisa Abdullahi, Tanimu Akawu, Al'amin Buhari da dai sauransu.
Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun ba da gudunmuwarsu wajen jan wani ragamar kyakkyawan shiri wanda aka lakabi da Ido Na Idonka. Shirin Ido Na Idonka shiri ne da yake ɗauke da waɗannan fitattun jarumai, shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga har ƙalla irin na muguwar ƙwayoyi, shaye-shaye shine ke nema ya ta'addaba cikinsa. Shirin ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Albalash. Ƙwararren mai bada umarni, wato Algumzak, shine ya samu damar bada umarninsa. Shirin ya zo mana a na takwas a cikin jerin fitattun shirye mu na wannan mako.
Ni kuɗi matsala ta ce, saboda a dalilin kuɗin ne ya sa na shiga aikin ɗan sanda, kuma nake neman kuɗin ido buɗe ba ido rufe ba, kuma akan kuɗi zan iya komai akan mutum.
Ko da iyayenka ne?
Yes, arrest him.
Kai haƙuri.
A iya sani na da kai baka taɓa min laifi ba, kuma ko da ka min sai dai a cikin rashin sani.
Maganar banza, maganar wofi. Me za mu yi da kodin harkar talakawa? Abin da ake saiwa naira 50 50, ana maganar harka na 50 miliyan.
Ido na idonka.
Shirin da yau da ciyo nasara ya zo mana a na bakwai shiri ne da aka daɗe ana tsimayinsa. Shi ma shirin yana ɗauke ne da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Halima Yusuf Atete, Hajara Usman da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun ba da gudumawarsu ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ya zo daga kamfanin Mai Shadda Entertainment. Kamfanin Mai Shadda Entertainment yana ɗauke da waɗannan fitattun jarumai a inda suka fito suka zagaya cikin wani ƙayataccen shiri sa wanda ya wa laƙabi da Takanas ta Kano. Shirin Takanas ta Kano shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ilyas Abdulmumin Tantiri shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Takanas ta Kano shiri ne da yau da ciyo nasara ya zo mana ana bakwai a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Akuya.
Baba, ba na so ka mutu baka ga wasa na ko ɗaya a Filas. Ka bari idan na je Kano Pillars na da sai in siya ma katuwar raƙumi.
Ustaz, dan Allah gaya musu menene hukuncin mahaifin da babu rayuwar da ta dame shi in banda rayuwar akuya. Mai addini ya ce akai?
Akuya.
Maganan gaskiya, wato maganan akwai lauje cikin naɗi.
Me yasa zaki min sata?
Dama babana ne ya ce in na samu kuɗi in dinga tura mishi gida.
Za mu ɗauki hoto selfie, selfie. Ɗaya, biyu, uku.
Takanas ta Kano.
Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yaro ya ja bala'i.
Majanun ne tabbas.
Wallahi tallahi na fi majanun wallahi shan wahala soyayya.
Takanas ta Kano.
Ko mutuwa kai fa baba baka da kwanciyar hankali.
Fa jaza'ahum jahannama.
Baba, ce ma kai cin anguwa kana ta rusa kuka.
Tabbata ki ba da guri sha sha sha. An yi kuka din.
Ba mala.
Ke baki kwanta ba, baki banni na kwanta ba, ina mafarki na mai daɗi. Mafarki ne fa gwamna ya miƙo min hannu na miƙa masa, zai gayan manufofinsa, me zai gayan Allahu alam kika katse.
Magana zai maka akan lalacin da kake yi.
Ayo gwamna ina ruwansa da lalaci na? A ina ruwansa lalace mai.
Ta'ali Yakubu al-Busal.
To, ne ma kake da ka roce mu? Sai maka ɗan banzan duka.
Dungurungun ɗin ya fito.
Dungurungun ɗin ya fito.
Kankan ɗin ya fito.
Kankan ɗin ya fito.
Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole.
Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole.
To shi a ta kai gaba ɗaya. Uwa ta kuturwa.
Ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi mai arziki shine kuturwar uwa.
Kuturwar uwa.
A zauna da ke dan dole.
To mai gadi. Kwana 7 da shi wuce da maroƙin shi shigo gidan nan ya hakun kai da shi. Ka roce shi ko baka roce shi ba?
Neman karya kafa da hannu.
Magana sha ƙare. Ina maroƙa? Ga nan ranka ya. Kakar ku ta yanke sa. Gashi. Kuɗi ban min kuɗi na in kwabo shi fita daga nan walla idan ba sai duk abin.
Kaga ku yi ta kanku wallahi.
Takanas ta Kano.
Sanin masoya ne duk rikicin da yake faruwa a tsakaninsu akwai dalilin afkuwarsa. A cikin wannan sati muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya zo daga wani gagarumin kamfani wanda ake wa lakabi da Nice Entertainment. Kamfanin Nice Entertainment yana ɗauke ne da wani salon labarinsa wanda yake nuni da hakan.
Wannan labarin ba kowanne ba ne illa Akwai Dalili. Shirin Akwai Dalili shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Nafisa Abdullahi, Adam A. Zango, Aisha Aliyu Tsamiya, ga kuma Fati Washa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙayataccen shirin na Akwai Dalili, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashiryin shirin fina-finan nan, wato Abdullahi Abbas. Falal A. Ɗorayi shi ne ya samu damar ba da umarninsa. Shirin Akwai Dalili shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
500,000 fa na gani a nan.
Duk da haka, ki riƙe kuɗin aurenki, na san za ki yi miki amfani wata rana.
Akwai Dalili.
To daga yanzu zan fara auna wayanki in gani.
Ka taimake ni ka rufa min asiri.
To ta yaya? Akwai Dalili.
Na yi miki alkawari babu wanda zai ji wannan magana.
Ita ka ce asali na tun farko, zuciyoyin mu juna suke rako. In ka wuce gaba za a gani na leko, kai na tsayar rabon buƙatar zuwan bako. Nai da shan so a ramin da na haƙo, na bashi kula sosai gashi ya girma.
Akwai dalilin soyayya in mata, aure ya kawo ne wanki kin ji manufata.
Akwai Dalili.
Shirin wasan barkwancin na har ila yau da aka yi wa lakabi da Gidan Abinci shine ya zo mana a na biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Shirin Gidan Abinci shiri ne da ya zo daga kamfanin Kamal International. Kamfanin Kamal International yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Fati Washa, Sula Bosho, Rabi Ibrahim Daushe, Shu'aibu Lawan Kumurci da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai su ma sun fito sun zagaya ne a cikin wannan kyakkyawan shirin na Gidan Abinci. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri har ila yau daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Kamal S. Alkali shi ne ya samu damar bada umarninsa. Shirin Gidan Abinci shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako.
Akwai mirinda mai kira zubin, muna da biredi mai kira shantu irin zototo ɗin nan. Gubza gurasa kenan, ma'ana bandasho. Kuma akwai waina 'yar Sudan mai zuma da kanamfari har da masoro.
Allah ya haƙuri, ɗauke ta kuji, kun ci banza. Ka dinga zunduma mana hannu kana. Gaskiya kin dace, kin yi karo da Alhaji Bazuka. In har zaki bani haɗin kai, ni naira a guri na ba wani abun ɓata lokaci ba ne.
Ayo, haɗin kai ai tunin ma zan baka shi.
Ka iya cin shawarma da miyar zogale?
Wai kai baka gani ba ne kabewa ce?
A mahaɗin ta ne.
To ni jaki ne ko doki ne ko kuma raƙumi ne ni zan ci kabewa?
Ai tunda kai ka zaɓa da hannunka.
In kai shashasha ne, ni ba yayaya ba ne.
Kai ne babban shashasha wallahi.
Ka san waye ni kake cin min shashasha?
Wai wane ne kai?
Dokar kenan, in dai ka zo gurin nan ka zauna kana bacci, a keƙe ka da mari, kuma ko baka ci abinci ba sai ka biya kuɗin.
Ba girman ka ba ne. Ai tunda mai gidan ma aka cuta.
Gidan Abinci.
Daga shirin da ya zo mana a na biyar, muna ɗauke da wani mashahurin labari wanda ya zo mana a na huɗu. Shirin ya samu kyakkyawan rubutu ne daga wajen marubuciya labarin nan, wato Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman tana ɗauke da wani shahararren labarinta wanda ta daɗe tana rubuta shi. Gashi kuma rubutun ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muktar Young Boy. Sannan shirin ya zo ne daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka yi lakabi da Kabugawa Films Production. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Sabon Gidan Kitso. Shirin Sabon Gidan Kitso shiri ne da yake ɗauke da ci gaban turka-turkan nan da yake cikin Gidan Kitso kashi na ɗaya da na biyu. Shirin Sabon Gidan Kitso Shiri ne da ya samu guwatarwar wasu fitattun jarumai irinsu Fati Washa, Hauwa Waraka, Ali Nuhu, Jamila Na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shiri na Gidan Kitso, ko kuma in ce shirin Sabon Gidan Kitso, shirin da ya samu kyakkyawar gudunmawar ƙwararren mai ba da umarnin nan, wato Ali Gumzak. Shirin Sabon Gidan Kitso shiri ne da yau dace yau nasara ya zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Samira ta kasance mayaudariya ce ƙarshe, hakan ya sa ta ja hankalina har wata rana na fara kusantarta.
Mazinaci ka zama, Jafar?
Da biki aikata abin da kika aikata ba, duk ba zan shiga wannan halin ba. A halin da ake ciki yanzu, ina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki.
Wallahi tallahi sai na yi maganin Samira, sai na nuna mata nawa iskancin ba kalan nata ba.
Kanki ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya.
Jafar nawa ne, mallaki na ne.
Wallahi. Na shiga uku, Jafar ya cuce ni, jama'a, Jafar ya cuce ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon Gidan Kitso.
Don girman Allah, ba na son ku kuma yi min wani tashin hankali da kuka yi min a wancan gidan aka koro ni.
Manya-manyan karuwai!
Haba Safana, ba ki da hankali ne?
Rufa min baki da Allah.
Sabon Gidan Kitso.
Shirin da yau dace nasara ya zo mana a na uku shiri ne da aka daɗe ana yin dabara a cikinsa domin ƙayatar da 'yan kallo, kuma lallai na san idan suka kalli cikinsa zai ƙayatar da su. Wannan shirin ya zo ne daga wani gagarumin kamfani, hamshakin wani kamfani wanda aka yi lakabi da Media Arts. Kamfanin Media Arts yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai wanda suka fito suka zagaya cikin wani kyakkyawan shirinsa wanda aka yi lakabi da Nisan Kiwo. Shirin Nisan Kiwo shi ne da yake ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq, Aisha Aliyu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito ne sun zagaya cikin wannan kyakkyawan shirin, shirin da ya samu gudumawar ƙwararren mashirin shirin fina-finan nan, wato Nasir S. Gwangwazo. Fasihin mai ba da umarnin nan, gwarzon namiji, wato Bala Anas Babin Lata, shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Nisan Kiwo shiri ne da yau dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Irin wannan tunanin naki su suke sanya mu in ƙara son ki a cikin zuciyata.
Aminu, idan da alƙawari, birni bai fi ƙarfin ka ba.
Idan an ga alamun shubuha ko wani abu mai rikirkitarwa, tun kafin abin ya lalace a zo a yi magana.
To hukunci mai tsauri zai hau kanka.
A gani na wannan gidan naka ba wani babban gida ba ne da za a ce mutane sun bata.
Kowaye mafi kankantan abin da zai koma sai zai koma kamar kiyashi.
Ko ka san ni wace ce ma kuwa?
Wace ce ke? Banza ce.
Nisan Kiwo.
Daga shirin da ya zo mana ana uku muna ɗauke da wani ƙayataccen shiri wanda ya gurnanin zaki. Ya danno kai ya zaburo ya shigo mana zuwa wannan zaure ya yi mana dirar mikiya a cikin wannan sati namu na fitattu gwamna kundin Kannywood. Wannan shirin shiri ne da 'yan kallo suka daɗe suna tsimayen sa ya zo musu ga akwatunan talabijin ɗinsu. A cikin wannan satin shirin ya zo da ƙwarinsa, ya zo da ƙarfinsa, inda ya danno kai har ila yau dai ya zo mana a na biyu. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Jamila. Shirin Jamila shiri ne da ya zo daga ƙataccen kamfanin nan wanda aka yi lakabi da Kabugawa Films Production. Kamfanin Kabugawa Films Production yana ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Adam A. Zango, Aisha Aliyu Tsamiya, ga kuma Hadizan Sema, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙataccen shiri na Jamila, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan, wato Muktariyan Boy. Zaburarren daraktan nan, gwarzon namiji, ƙwararre kuma hamshakin fasihi, wato Alugumzak, shi ne samu damar ba da umarninsa. Shirin Jamila shiri ne da yau da ciwo nasara ya zo mana ana biyu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Shirin da yau da cewa nasara ya zo mana a na ɗaya shiri ne da ya samu kyakkyawan rubutu daga wajen shahararriyar marubuciyar nan, wato Fauziya D. Suleiman. Fauziya D. Suleiman ta fito ta baje basiranta, inda ta fito mana da wani kyakkyawan darasi a cikin wannan rubutu nata, a inda za mu ga cewa lallai fa kar mu manta dukkanin mu ababen tambaya ne akan abubuwan da aka ba mu kiwo, sannan idan muka koma lahira lallai za mu zamanto masu amsawa. Wannan rubutu nata ya samu kyakkyawan shiri ne daga wajen mashirin shirin fina-finan nan har ila yau, wato Abdul Ahmad. Sannan ƙwararren mai bada umarni Sadiq N Mafiya shine ya samu damar bada umarninsa. Shirin ya zo ne daga wani gagarumin kamfani wanda aka lakabi da Abnur Entertainment. Kamfanin Abnur Entertainment yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Fati Shu'uma da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙataccen shiri wanda aka lakabi da Basma. Shirin Basma shiri ne da yau da cewa nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryen mu na wannan mako.
Basma, Basma.
David D on the beat.
Me zan zo in miki? Kun fa'i da ki na me?
Basma.
Bayan na girma, na fahimci cewa ba ni da daraja irin na 'ya'ya masu iyaye.
Wai me yasa wasu matan mugaye ne azzalumai? Yanzu me laifin yara don su zo a matsayin 'ya'yan mijinka? Don ba kai ka haife su ba? Wallahi tallahi da ni ne mijin, idan na fara dukanta a asibiti ko wallahi sai na halaka ta.
Kin yi kuskure domin kin taimaka wa zalima macuciya wacce ta yi shirin kashe jaririya.
What? Garin ya wani?
Basma?
Da shirin Basma wanda ya dace nasara ya zo mana a ɗaɗɗaya muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu goma na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma sada ku ga Aminu Sharif domin nan naɗe mana tabarmin wannan shiri namu na fitattu goma na kundin Kannywood. Aminu Sharif, gare ka.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci kuma a wannan mako. Idan akwai shawara kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya tuntuɓar mu ta zaurukan sada zumunci ko kuma ta yanar gizo-gizo. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa ma ɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.